Lallai wannan misalin da aka kawo din, lallai da gaske ba ilzam din bane, tuhuma ce ƙarara mummuna ga wanda suka yi riwaya. Ba wai yana ƙoƙarin ya ce abin da suka ruwaita kenan, wal iyazu billahi, kuma ba abin da suka ruwaita din ba kenan. Duk da wani ma har wannan din zai iya ɗaukan shi a babin ilzami, amma dai baya daga cikin babin ilzam wannan. A ƙasa ya kira ni bayan ya ji wani magana da na yi jiya a karatu, cewa ya bani wani bayani wanda yake kuma ne masa alƙawari, to insha Allah in da na sami dama bayan wannan to zan yi magana akan abin. To kuma sai ya zama ina da tafiya, amma duk da haka ce bari dan tsaya ko yaya, tunda na yi masa alƙawari kuma babba ne a gare ni. A karatu ya zo aradan na yi magana kan cewa Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mafi yawan duk abubuwan da yake yi, ko kila ma na ce duka, ban sani na ce duka ko mafi yawa, Allahu alam, babin ilzami ne. Watan ilzami shine ka ce mutum ya zo da magana sai ka ce ai wannan maganar taka tana nufin kaza kenan, ko da shi mai maganan bai nufi haka ba. To yana ilzamin malaman musulunci ne cewa ai maganan suna nufin kaza. To ya bani misali guda ɗaya a jiya wanda yake gaskiya ba ilzami ba ne. To amma ina so mu gane wani abu, wato ta'addanci ne sosai safir wannan maganan, ta'addanci ne, i'tida ne a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam safir. Wato ba na son maimaita magana, amma dai magana tana da girma ƙwarai da gaske, tana da girma. Tuhuma ne ga Imamu Muslim da Abu Dawud da wasu wanda suka rawaita hadisi, ko tuhuma ga Anas ibn Malikin, Allah ya kara masa yarda, wata magana wanda a ka'ida komin raunin musulmi, komin raunin musulmi, matukan musulmi ne, to an aka faɗi wannan maganan bai kamata yi wannan tunanin ba. Yanda aka yi zaman tattaunawa da shi, akwai huruqat, abin da aka fitar da shi jama'a su gani, akwai huruqat. Sannan irin matakin da aka ɗauka bayan nan, aka yanke mashi hukuncin kisa akan yayi zagi ga janabin manzan Allah. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ni nake da saɓani a ciki. Zagi ne ba shakka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ga magabata, ba shakka maganganu ne ƙazamai ƙwarai da gaske, babu kokonto cikin wannan. To amma kila me ya kamata a yi a wannan yanayin, ya za a wato yi mu'amala da wannan waƙi'in ko wannan zahirar, to shine kila muke da saɓani da mutane da yawa a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. To kuma kamar yadda na ce, lallai wannan misalin da aka kawo din lallai da gaske ba ilzam din bane, tuhuma ce ƙarara mummuna ga wanda suka yi riwaya. Ba wai yana ƙoƙarin ya ce abin da suka ruwaita kenan, wal iyazu billahi, kuma ba abin da suka ruwaita din ba kenan. Duk da wani ma har wannan din zai iya ɗaukan shi a babin ilzami, amma dai baya daga cikin babin ilzam wannan.